Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Alwasaya Alqur'aniya, wanda wannan shiri yana magana akan wasiyoyi wanda Allah ta'ala ya yi a cikin Alqur'ani mai girma, wanda a karatu da ya gabata mun tsaya akan wasiya da Allah ta'ala ya bayani game da kulawa da dukiyar maraya da kuma rishin zalunta shi maraya, da Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yabluga ashudda, sai ce wa auful kaila wal mizana bil qist, sai ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Wa auful kaila wal mizana bil qist, Allah ya ce ku cika sikeli da kuma ma'auni bil qist da adalci. In mutum ya zo yin au, ana so mutum ya adalci wurin yin au, sawa'an kai kake saidawa ko kuma a'a kai ka zo saya. Akwai wanda in ya zo saya zai dage a ga yanda aka saba yi, ya dage shi sai an mai ƙari, ya takura wancan. Wannan ma ba daidai ba ne. Amma galibin kuma abin da yake faruwa shine su masu sai da kayan su ne suke yaudarar mutane. Kalmar sikeli da ma'auni ba wai ana nufin dole inda za a ɗauki maganar shinkafa ko gero ko wani abu na awo ba. Kalmar komi da komi ya shiga ciki. Hatta da mai sai da yadi, haramun ne a cikin shagonsa ko kantinsa ya sanya wata wuta wanda in mutum ya zo zai ga wannan yadin ya birge shi, sai ya saya. Bayan ya tafi gida kuma daga an huda daga cikin leda sai ga cewa abin da ya gani ba shi ba ne aka saida mishi. Wanda wasu suna yin wannan. Ayi abin da za a mai da tsohuwa yarinya abu ne wanda ba shi ba. Misali gurin sayar da mota, mota na an tabbatar da cewa injin ta an taba wanda buɗe shi, mutum ya yi ya san hikimar da zai yanda ba za a iya ganewa ba, wanda kamata in ka zo ka yi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokacin da mutane suka yi mu'amala guda biyu, suka bayyana aibi da ke ciki, suka yi abin a hili, kowa ya san me yake tafiya, Allah sai ya sanya albarka cikin abin da ke da. Amma a yanzu sai ka iya iskuwa mutum yana da tiya guda biyu, tiyar da yake zuwa awo da ita daban, tiyar da kuma yake auna wa mutane in suka zo daban. To wa'annan Allah ya tanada musu wani kwari a wutar jahannam. Allah ya ce wailul lil mutaffifin, ba ne da bala'i da musiba da wani kwari na azaba ya tabbata lil mutaffifin, waɗanda suke tatfiful mizan, waɗanda suke kwange, suke magudi wurin awo da sauransu, shine tatfif. Me su waye wannan al mutaffifin? Allah ya ce alladhina izaktalu ala nasi yastawfun, in za su saya a wurin mutane sai sun cika haƙƙin su, ba abu nasu da zai saranye. Amma wa iza kaluhum aw wazanuhum, in za su auna mutane, sawa'an abu ne mai nauyi ko kuma abu ne wanda yake ana auna adadin abun ne, Allah ta'ala ya ce yukhsiruna, sai su yi ƙoƙarin tauye wa mutane haƙƙinsu. Ya je da tiya babba fara misali kenan, wadda tiya 20 tana yin buhu, ya ciko buhu ya zo ya sai tiya 20. In ya zo sai sanya wa mutane wata koriyar tiya misali, wadda ta kuma wannan tiya sai ta yi tiya 23 ko da 4 tukun za ta yi buhu. Alhali ba hana ka cin riba ba. Tiyar da ka sa ka sayo misali akan naira 500 biyar, in ka zo anguwarku ko shagonku ko garinku ka sayo a 500, ka kashe kuɗin mota ka zo ka ce 600 kake sayarwa. Ya zama ma'aunin shi ne. Ai dama kasuwa ana yi ne da riba, wannan abu ne sananne. Ka sayo ka saida, riba kake nema, eh to shikenan. To amma wurin ribar kar mutum ya yi abin da zai zama cuta ga mutane. Ya zama to tiyar da ake yi, wadda misali a ce tiyar da ta kai kilo 3, ka zo ka sanya mutane tiyar da bata wuce kilo 2.5 ba. Alhali kai in za a auna ma da wannan ba za ka so ba. Sai Allah ya ce a tambayi masu wannan aiki, ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna liyawmin azim. Masu wa'annan Allah ya ce a tambaye su, ba sa tsammanin za a tayar da su a wani yini mai girma. Yaushe ne wannan? Allah ya ce yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya a gaban Allah Ubangijin talikai domin ya musu hisabi. Cutar da aka yi tana nan duniya an bari, yayo da ruwa ne, wani kuma buhu ne gare shi. A buhun ya sa abin da zai iya sanyawa ya kwararo wa shinkafa ko hatsi ko na abu. Akwai wanda zai ce in ka bi buhu 40 kana yin buhu ɗaya. Ka ɓata lokaci ka tara wa kanka haram, yara su zo su gada, abin ba zai albarka ba, kuma kai ka je ka iske Allah ta'ala da mummuna azaba. Kuma wanda irin wannan abun yana haifar da bala'i a cikin ƙasa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, ya ma'ashar muhajirin, khisalun khams Ya ku waɗanda ku hijira daga Makka zuwa Madina, wasu abubuwa guda biyar inibtulitum bihinna, in aka jarrabe ku da su, wa nazalna bikum, suka fada muku, sai annabi ya ce wa uzu billahi an tudrikuhun, ina nema muku tsarin Allah kar Allah ya sa abun ya faru kuna rayu. Na farko ce lam tazhar al fahishatu fi qaumin qat, alfasha ta zina ba za ta taba bayyana a cikin wasu mutane ba, hatta yu'linu biha, har su fito su bayyana ta, illa fasha fihi muta'un wal auja'u allati lam takun fi aslafihim, face sai an samu annoba iri daban-daban da cututtukan da kakanninsu ba san da su ba. Sai ce walam yanqusul mikyala wal mizana, muhalli shahid kenan na magana mu, ba za su taba rage mizani da sikeli ba, illa ukhizu bisinin, face sai Allah ya jarabe su da fari, ko a rasa ruwan, ko kuma a yi shukar sai an sha wahala, abinda kake da na rumbu ka sussuke shi ka je ka yi shuka, sai ya zo dab da zai girma sai a ɗauke ruwa ya tashi, ko kuma Allah ya bar ruwan sai abin ya zo ya yi wannan sai fari su zo su cinye, ko tsuntsaye su zo su cinye, ko jaura ta zo ta kashe abun kahin ya gama nuna. Walam yanqusul mikyala wal mizan illa ukhuzu bisini, shekaru na fari. Wa shiddatul ma'una wa jawru sultani alaihim. Shiddatul mu'una ko shiddatul ma'una, tsananin rayuwa ta yi tsanani. Abinda zaka hudda naira 2,000 ka saya a yanzu sai ka hudda naira 6,000 ka saya. Abinda da zaka ɗauki 5,000 ta ciko maka buhu da shi, yanzu in kana so wannan buhun ya cika sai ka ɗauki 15,000. Me ya haifar da wannan? Tatfiful mizan. Ila ukhidhu bisini wa shiddatul muna wa jawru sultani alaihim, da kuma zaluncin shugabanni a kansu. Allah zai jarbi mutane da zaliman shugabanni domin su ma azzalumai ne, suna zalunta junansu. Talaka ya zalunci talaka, dan me yasa dan mai mulki ya zalunce shi zai kuka? Kofin da ka ɗanɗana wani ya sha, yi haƙuri kai ma ɗanɗana maka. Kuma Allah ta'ala yana jarraba mutane ne da wannan gabaki da la'allahum yarji'una, dan su dawo su bi Allah. Duk abin da kake gani an ce za a jarrabi mutane da kaza, Allah baya son su je su isko azabar da ba a nadama, bi ma'ana nadama ba ta amfani. Domin Allah ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai da azabtar da ku? Baya da buƙatar ya azabtar da ku in dai za ku imani ku yi wa Allah godiya. To duk wannan abubuwa da ake yi, a jarbi mutane da fari don mutane su dawo su bi Allah, a jarbi mutane da tsananin rayuwa don mutane su dawo su bi Allah. To shi da yake kukan zaluncin shugabanni, shi ya zalunci dan uwan shi dan kasuwa, ya zalunci makwabcin shi, ya zalunci wani wanda yake ba wannan ba, shi damar da ya samu takaitacciyar dama ya yi amfani da ita wurin zalunta bayan Allah. Sai kuma wanda yake da damar da signing kawai zai ya zalunce shi kuma sai ta gagare shi. To shine annabi ya ce walam yanqusul mikyala wal mizan illa ukhizu bisinin wa shiddatun mu'na wa jawru sultani alaihim, da kuma zaluncin shugabanni a kansu. In mutane suna so rayuwa ta yi sauƙi, sannan kuma a samu albarka mai yawa, Allah ba su shugabanni na gari, shine su bi Allah. Domin masu hikima suka ce bin Allah maganin wayo Allah. Idan mutane suka zama azzalumai to sai Allah ta'ala ya jarabe su. Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'da az-zalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Haka muke dora azzalimai akan azzalimai. Wannan azzalimi ya zo jagoranci mutane saboda su ma zalunci suke. Mutum ya zalunci iyalin shi, ya zalunci sauran jama'a, ya zalunci kowa, dan an kawo mishi wani na sama da shi, shugaba na gari ne ko na anguwa ko na ƙasa, ya zalunce shi, don me yasa zai kuka? Abin da kake ne aka yi maka, abin da kake ne aka yi maka. Aljaza'u min jinsil amal. Amma in mutane suka zamanto na gari, to Allah ta'ala sai ya sa su zama shugaban su ya zama na gari. Allah ta'ala sai ya dora musu nagari wanda yake yana da nagarta. To shine a nan Allah ta'ala ya bayani cewa a cika mizani da kuma abun awo. Annabi Shu'aib alayhi salam, babban abin da mutanen shi suke yi shine tatfiful mizan. Ga kafirci sannan kuma ga wannan zaluncin da suke. A wani wuri yana cewa auful kaila wal mizan wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum. Ku cika mizani da sikeli, kada ku tauye mutane haƙƙinsu. Kuma wannan tauye haƙƙi, yan uwa, ashkal ne shatta, abubuwa ne iri daban-daban. Ma'aikaci yana iya tauye haƙƙi mizani. An ce shiga ƙarfe 8 ya huta 12, sai shiga ƙarfe 9 ya huta 12. Wani kuma in ya shiga 8 in 12 aka ce ya sauka, sai ya sauka tun 11. Kuma in da gwamnati tana bashi naira 100,000 misali, sai zamanto aka zo aka ce za a bashi 90,000. Idan aka zo aka ce za a yi yajin aiki ko zanga-zanga, za ka ga su ne manya a gaba, saboda mi an tauye mana haƙƙin. Alhali shi haƙƙin ma'aikatar da aka ɗauke shi baya yi.
Wannan kuma galibin za ka samu yana faruwa ne idan abu ya shafi ma'aikatu na gwamnati, saboda ba a cika yin raƙaba ba, kamar bincike ko sa ido da yawa. To amma idan su ba sa bincike, ai yarjejeniya ce akai, almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharuɗansu. Wane zo ka yi mana aiki kaza da kaza da kaza, to ni da zan yi wannan aikin kashe lokaci na in bar komi nawa in zo in shiga 8 in sauka 12, in koma ƙarfe 3 in sauka ƙarfe 5, misali inda ake sauka biyun kenan. Ni da zan ma wannan aikin nawa zaka bani? Idan kana yin aikin ba a baka kuɗinka, kai ma an zalunce ka. Idan kuma a'a ana baka haƙƙinka ko kuma baka yi ba, kaga kai ma ka zalunci mutane. Duka wannan yana da kyau abin da ya zama duk mutum abin da baya so. Ai shi yasa malamai suka ce wannan hadisin na cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ɗayan ku ba zai yi imani ba sai ya so wa ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi na alheri. To baka so a cuce ka, ko ma'aikata ka buɗe baka so a ce ma'aikata suna latti, to sai zaman to kai a yanzu kayan ka buɗe ta kana latti, kuma kana buƙatar kayan ka ɗauki wasu ka su yi latti. Mace tana iya zaluntar mijinta. Akwai haƙoƙi da musulunci ya ce mace ta ba mijinta, idan ba ta yi ba ita ma ta tauye ma'auni. Akwai haƙƙin da mace take da akan miji, idan shi ma bai ba da wannan haƙoƙi ba ya yi zalunci, kuma Allah ta'ala zai tambaye shi akai muddin dai bata yafe mishi ba. Hatta da aure mutum yana da mace sama da ɗaya, idan zai je misali nan ya yi kwana 2 can ya yi kwana 1, ya rinka bambanci tsakankanin su, musulunci bai yarda da wannan ba. Ko ita wannan ga abin da ake ci a gidanta, wannan kuma ga abin da ake ci, wannan bambanci shi ma zalunci ne. A taƙaice Allah ta'ala sai ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma dora wa rai sai abin da za ta iya. Idan ka yi yunkurin yin adalci aka samu kuskure ko gajiyawa ko kasawa, to Allah baya dora maka sai abin da za ka iya. Ka zo ka ɗauko tiya wurin zubawa, sai aka tari wani abu ya zube ƙasa, shi bai gani ba kai ma ba gani ba, kuma ya tafi. Mutane da yawa suka zo aka yi ta wannan, ba da gangan kake zuda ba. Da ƙarshe kawai shi kenan sai ka ga wani adadin abu kaza a cikin tamfol ɗinka. Shari'a bata ce ma ka je ka nemo ɗazu ka sayo biye ka sake aunawa, a'a, shari'a bata ce ma wannan ba. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Ana ya kamata mu tsaya yan uwa masu daraja, abin da mu faɗa daidai Allah ta'ala ba mu lada, abin da muka kuskure Allah mu sarki ya fi muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا.